من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da yin karatu daidai, da yin fassara daidai, da kuma yin aikin daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Zuriyarmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a wannan ƙasa Allah ya magance mana. Jarrabawa da ake da shi na 'ya'yanmu da aka sace a jami'o'i kamar na Gusau da Dutsen Ma da makamantansu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya kare mutuncinsu da imaninsu da kuma lafiyarsu. Dukkan wani wanda yake hannu an riƙe shi a zalunci a ko'ina yake, Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Jarrabawa da muka tashi da ita kwana ɗaya zuwa biyu na abin da ke faruwa a Gaza, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da aminci. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka rasu da imani Allah ta'ala ya ji kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da ɗakinsa mai daraja da ke wannan wuri. A yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi ne na 15 ko? Haka ne ko? A littafin Hisnul Muslim insha Allahu ta'ala muna babi na nawa Ustaz? Na'am, ba na ji. Babi na 26 ko 27? Babi na 27 kenan ina ga za mu tashi insha Allahu ta'ala. Na san muna ta wurin ƙarshen babin ne, akan wani zikiri za mu tashi? Ok, za mu tashi akan addu'a ko kuma ambaton Allah na 25 a cikin wannan littafi mai albarka insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci insha Allah. Muna cikin babi da ke bayani akan azkar da ake yi, azkarus sabah wal masa, wato ambaton Allah da ake yi da zikirori ingantattu wanda ake yin su da safiya da maraice. Da safiya ana iya yin su daga bayan sallan asuba.
Amma a tabbatar an kammala gabanin rana ta fito. Na yammaci ana yin su daga bayan sallar la'asar, a kuma tabbatar an kammala gabanin rana ta faɗi. Waɗannan su ne wurare da ake yi. Za mu tashi akan addu'a ta 95 a littafi ɗin, kuma ina ga ita ce addu'a ta huɗu daga ƙarshe. Saura guda huɗu kenan mu kammala babi ɗin, mu shiga babi na 28 insha Allah, shine azkarun naum. Allah ya mana jagoranci, Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah ya sa abin da muke karantawa ya ba mu ikon aiki da shi, ai Allah ta'ala ya ba mu ikon imani da abin da ke cikin waɗannan addu'o'i din. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare insha Allah. Na'am, bismillah.
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا.
اللهم إني أسألك علما نافعا
ورزقا طيبا.
ورزقا طيبا.
وعملا متقبلا.
وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Wannan hadisi riwaya ne na mamanmu Ummu Salma radiyallahu anha. Hadisi din ya zo shi a cikin littafin Sunan na Ibnu Majah rahmatullahi alai, a hadisi na 925, kuma ya zo cikin littafin Amalul Yaumi wal Laila a matsayin addu'a ta 54 a wannan littafi din. Don haka ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne mai kyau. Bayan shi akwai manya-manyan malaman hadisi irin Sheikh Abdulkadir Arnaut da Sheikh Shu'aibu Arnaut, Allah ta'ala ya musu rahama. Su ma a ta haƙiƙin da suka yi na hadisi din sun tabbatar da cewa hadisi ne da yake mai kyawu. A wani wuri ma suka ce hadisi ne wanda yake mai inganci. A cikin wannan addu'a ana yin ta ne idan gari ya waye, ba a yin ta da yamma, ita da safiya kare ake yin ta, takaita daga cikin azkarus sabah. Don akwai addu'o'in da ake yin su da safe ba a yi da yamma, akwai wanda ake yi da yamma ba a yi da safe, amma su 'yan kaɗan ne. Wanda suka fi yawa, wanda suke kashi 95 cikin 100, su ne wanda ake yin su da safe a maimaita su da yamma. In an yi su da yamma washe gari da safe a maimaita. Don haka wannan addu'a na Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala na daga cikin addu'o'in da ake yin su da safe amma ba a maimaita su da yamma. Kuma da safen kafa nawa ake yi? Kafa ɗaya ake. A magana mafi inganci kafa ɗaya ake wannan addu'a din. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. A cikin fiyayyen halitta as-sadiqul masduq ya roki Allah subhanahu wata'ala wasu manyan alkhairai guda uku. Idan waɗannan alkhairai guda ukun Allah ya baka su, wallahi alazim a duniya kayi nasara, a lahira kayi nasara. Sati ɗaya da kaɗan da ya wuce da na je Gombe na yi nasiha, ina ga kusan akan wannan hadisi ɗin na gina nasiha ɗin da na ina ga akwai ta, ina zaton akwai a YouTube, akwai ta ko Shamun? So za a samu a YouTube akan wannan ne a taƙaice na yi magana. Idan Allah ta'ala ya baka waɗannan alkhairai guda uku a duniya, to tabbas kayi nasara a duniya, kuma tabbas kayi nasara a lahira. Mu ji addu'ar. Ya ce Allahumma ya Allah, inni lalle ni as'aluka ina roƙonka na farko ilman nafi'an, ilimi wanda yake mai amfani. Jama'a, ba dukkan ilimi ne fa yake mai amfani ba. A ilimin addini akwai wanda in an samu iya da amfani, akwai wanda bai da amfani. A ilimin zamani akwai mai amfani, akwai mara amfani. A mafiya yawan lokaci ba shi ilimin ne yake da illa ba, sai dai manufar da aka neme shi da kuma aikin da aka yi da shi, a nan ne gizo ke saƙa. Shi ilimi kowane iri ne ana neman sa don Allah ne. Kowane irin ilimi, hatta ilimin zamani ya zama manufarka Kana neman sa ne don ka yi wa al'umma hidima, ka nemi yardar Allah. Ai likitanci idan aka neme shi a hanyar Allah, aka yi aiki da hanyar Allah, zai kai mutum aljanna. Injiniyarin idan aka neme shi don Allah, aka yi aikin Allah da shi, na kai mutum aljanna. Sannan kuma dukkan ilimi, ko da mai nagarta ne, akwai inda aka neme shi kuma yake zama me? Yake zama halaka. Me iya yi wa ya zama ba a neme shi don Allah ba, ko kuma ya zama ba a yi aikin da shi don Allah ba, a nan ya zama ilimi mara amfani. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu da kansa yake roƙon Allah ya bashi ilimi nafi'an, mai amfani. Wani wuri sai ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa." Ya Allah, ka kare ni daga ilimin da ba yi da amfani. In muka duba, Ƙur'ani ya nuna daraja ta ilimi, amma ilimin da Allah ta'ala ya yaba shine ilimi wanda dalilinsa aka samu tsoron Allah, ko aka samu tsoron Allah da ya ginu akan bayan doron ilimi. Kamar yadda Ƙur'ani ya ce: "Innama yakhshallaha min ibadihi al'ulama." Wannan zai zama cikin Suratu Fatir, aya ta 28. Sai ce: "Innama", abun sani kadai, waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne masu ilimin da suka neme shi da me? Suka neme shi don Allah. Shine ilman nafi'an. Sannan Ƙur'ani ya bayyana mana akwai wanda kuma Allah da kansa ya ce mai ilimi ne, amma ilimin bai amfane shi ba. Wa zai iya bani misali ilimi da bai da amfani da Allah ya bani? Allah ya saka maka da alkhairi. Misalin yayi: "Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa, famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath, dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina, faqasus al-qasas la'allahum yatafakkarun." Wannan zai zama wani sura? Suratul Araf, aya ta nawa? 180 da? Ba haka ba ne. 170 da 175, 176, ai ayoyi biyu ne. 175, 176. Kaga anan Allah da kansa ya ce: "Watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina." Ka ba su labarin mutumin da muka ba shi ayoyinmu. Yau fa duk wani malami a duniya, masu sauraronsa ne ko malamai suka ce wani mai ilimi ne. Amma shi wannan da Allah ya ba mu labarinsa, Allah ne da kansa ya ce mun ba shi ayoyinmu. Kaga shi Allah ne ya tabbatar da shi mai ilimi ne, ba al'umma ta tabbatar ba. Amma Allah ya ce haka ya silale a cikin ayoyin da muka ba shi da ilimin bai masa amfani ba. Sai shaidan ya bi shi. Da wannan Hausa ke cewa idan malami ya bata, shaidan na binsa. Kuma haka ne. In aka nemi ilimi ba don Allah ba, ko aka yi aiki ba don Allah ba, idan malami ya kinkimo halaka, to lai ko shaidan sai ya zauna ya gyara zama ya ce Allahu akbar. Shi yasa ba dukkan ilimi ne mai amfani ba. Kuma abin da ke nuna alamar ƙarancin amfanin ilimi shine ka ga me shi din bai kwatanta aiki da shi. Babu bala'in da ya kai wannan. Shi wanda ya neman baya taba kwatanta aiki da ilimin da ya nema. Idan ka nemi ilimi, ya dace zama a mu'amalanka da mutane akwai kwatanta ilimi, zamanka da iyalanka akwai kwatanta ilimi, shan ruwanka akwai ilimi, cin abincinka akwai ilimi, tafiyarka akwai ilimi, kasuwancinka akwai ilimi, shiga gidanka akwai ilimi, fitanka a gidan ilimi. Idan fitina ta tankare kai da kake mu'amalantar ta, zama wanda bai karatu ba, kai ɗin nan abun koyi ne gare shi. Amma lokacin da ka nemi ilimi, sai zama wanda bai karatu bai mu'amala da kai, sai ce Allah wadan ilimin wane, to al'amari ya lalace. Saboda me? Saboda masu ilimi su ne fitilla ta al'umma. Yau Allah ya jarrabi musulmai a Najeriya shine neman ilimi ake, amma aiki da shi yayi matuƙar karanci. Ilimi ya kare a gulma, ya kare a zage-zage, ya kare a cin mutuncin juna, babu tausayi, ba mutuntawa, babu kaddara juna. Kowa burinsa ya za a yi na ci mutuncin wani, in zubar da mutuncin wani, don a ce ni na kware ne, shi na banza ne. Bayan Allah shi ya san na kware, mutum bai sani ba. Allah shi ya san na daidai, mutum bai sani ba. Shi mai ilimi idan yana da ilimi, ya dace komai nasa kaga akwai abun sha'awa. Duk abin da ya dace ga akwai wani abin da ke sha'awa a ciki, akwai abin da za ka yi koyi da shi. Lokacin da mai wa'azi ya zama yana jin gulma, yana aiki da jita-jita, yana aiki da wai an ce a yana da kaza, to sai ga ilimin bai yi amfani ba.
Sai ka ga jahili na kallo sai ce wannan kan shi abin nasu ma babu sha'awa. Lokacin da kake da ilimi kake nema, kake yin ayyuka, ana ganin aiki irin na jahili, aiki na mara karatu. Har wannan tunanin shin wannan ku yana da hankali ko bai da hankali, ilimi bai amfani ba. Saboda me? Saboda shi ilimin hankali yake kara ba korewa yake yi ba. In kana da ilimi a ganka mutum ne mai ladabi, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai mutunta mutane, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai juriya, mutum ne mai tawakkali zuwa ga Allah, mutum ne mai yafiya. Duk abin da ka zauna da mai ilimi mai amfani sai ka ga abin da zai amfane ka a ciki. Amma ilimi mara amfani sai ka ga jahili na zama da cewa wannan kan ai ko ni da ban yi karatu ba na san ba daidai ne a yi a riƙa irin wannan ba. Turan da ilimi ya gari ana cewa wanda bai yi karatu bai na cewa kai wannan kan ai bai yi ba, to al'amari ya lalace. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Shi yasa in muna neman ilimi mu zama ɗalibai masu ladabi, ba ma sa kanmu cikin hayaniya, ba ma shiga cikin gulma, zage-zage, hassada, cin naman wane, duk wani kacaniya muna ciki ba aikin mai ilimi ba ne. Ya dace in kana ɗalibin ilimi a ganka da ɗabi'un da wanda bai je makaranta ba zai yi koyi daga gare ka har ma ya yi sha'awan zuwa makaranta. Ko temple ɗin 'yan tasha ka zauna ya dace su gane kai wannan mutumin kirki ne. Amma ran da ka zauna cikin 'yan tasha suka kalle ka suka ce kai wannan ka ai shi ma irinmu ne, to al'amari ya lalace. Ko kana da ilimi kana musulmi ka zauna cikin wanda ban san musulunci ba suka ga da kai da su aikin ku ɗaya ne, to al'amari ya lalace. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wa rizqan tayyiban, kuma annabi ya ina roƙon Allah abu na biyu shine arziki mai daɗi. Dukkan arziki a wurin Allah ake nema. Mafiya yawa muna kuskure sai mu takaita arziki akan kuɗi. E, kuɗi na halal arziki ne, amma ba kuɗin halal ne kadai arziki ba. ‘Ya'ya arziki ne, lafiya arziki ne, aminci arziki ne, shi kansa imani arziki ne, haihuwa arziki ne, shiriyar ‘ya'yanka arziki ne, abin da za ka ci arziki ne, ruwan sama arziki ne, rana da dare arziki ne, dukkan sana'ar da kake yi arziki ne, kasuwancin da kake arziki ne. So dukkan wani abin da Allah yake baka a duniya da zai sauwaka maka rayuwa a duniya ka ji daɗi ko rayuwar ta yi saiti a lahira ka shiga aljanna, shi ma arziki ne. Kuma ba mai ba da wannan arzikin sai Allah. Shi yasa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Muhallu shahid, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, cikin suratul Zariyat aya ta 56 da 7 da 8, ayoyi guda uku, to ta 58 in za mu ɗauka. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah ne mai azartawa, rizqan tayyiban, arziki mai daɗi. In ka ɗauki dukiya rizqan tayyiban shine dukiyar da ka neme ta ta halal ka kuma kashe ta ta halal, shine ni'mal malus salih lirrajulis salih. Wato akwai abun burgewa kaga salihar dukiya a hannun salihin bawa, akwai abun burgewa. Amma in ka ɗauki mafhumul mukhalafa to kuma akwai bala'i da tashin hankali ka samu lalatacciyar dukiya a hannun kuma ja'iri mutumin banza. So rizqan tayyiban shine abin da yake Allah ya baka na halal, bayan na halal ne wanda kuma ba zai zama sanadin halakarka a lahira ba. Baya ga wannan wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki wanda ake karbansa shine na uku, amalan mutaqabbala. Saboda ba dukkan aiki Allah yake karɓa ba. Yanzu mun yi sallar magariba a Najeriya, kusan ina ga kowace state an yi sallar magariba yanzu, kuma ba na zata akwai inda aka yi isha. A cikin duk musulman da suka yi sallah a Najeriya, ina da yaƙinin ka iya samun musulmai misali watakila mutum miliyan 100 maybe da 40 ko abin da ya kama da haka. Ko abin da ya kama da haka. Dukka da muka yi sallar nan, kowa ne Allah ya karɓi sallarsa? Ba kowa ne Allah ya karɓa ba. Akwai ayyukan da Allah yake karɓa, akwai wanda baya karɓa. Wannan kuma yafi komai bala'i. Shine kana aiki, kayi sallar asuba, kayi azhar, kayi la'asar, kayi magariba, kana jiran isha, amma ko a BBC ba a ba da labarin sallar ka Allah ya karɓa ba. To ba bala'in da ya kai wannan. Kuma ko a rediyon an gaya maka cewa yau sallar da kai an karɓa, kai ka san zuki ta malla ne, saboda babu wanda Allah yi wa wahayi bare zo ya gaya maka an karɓa. Sai dai a maka mai husnul zanni, zaton alheri, mu ce muna ga alamar wani aya ta 27 zai zama ko.
Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id qarraba qurbanan ko fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah ya ce abun sani kada yana karɓan aikin masu takawa ne. Wanda bai da takawa Allah ta'ala baya karɓan aikinsa. Mu dage ya zama aikin da muke yi mu tsarkake zuciya mu yi don Allah. Aikin masu takawa kadai Allah yake karɓa. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu takawa. Wannan ana yi karfa ɗaya ne bayan sallan asuba. Ina roƙonku don Allah kada mu yi wasa da wannan addu'a. Mu karanta ta da bakinmu, zuciyarmu ta riƙa bin ma'anan, kuma a lokacin neman waɗannan ababen mu kwatanta bin Allah a ciki, sai Allah ya datar da mu. Addu'a ta 96, ikra ya Ustaz.
أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه.
Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Za a kara ko yayi daɗi ko? Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wannan hadisi riwaya ne na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai a littafinsa na Al-Jami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, yana hadithi na 6307, kuma riwaya ne na sahabi al-Agharr ibn Yasar al-Mazini radiyallahu an, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ɗauke wuta, za mu ci gaba ko za a jira? A ci gaba ko? Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta wannan addu'a mi'a marra fi kulli yawm. A kowace rana yakan karanta wannan addu'a. Addu'a ne, zikiri ne, kuma istighfari ne. Addu'a ne, zikiri ne, kuma istighfari ne. Shine astaghfirullah, ina neman gafara Allah, wa atubu ilai, kuma ina tuba zuwa gare shi. Ina neman gafara Allah kuma ina tuba zuwa gare shi. Istighfari na daga cikin mafi muhimmancin ayyuka a duk duniya da musulmi zai yi. Iya daga cikin abubuwan da ina iya cewa a cikin istighfari ga Allah, istighfari na hakika, dukkan alkhairin duniya da ake nema, wallahi al'azim ana iya dacewa a samu a ciki. Kuma dukkan sharri da ake neman kariya a lahira da kuma alkhairin da ake nema a lahira, a cikin istighfari ingantacce ana iya samunsa. Alhassan ibn Abil Hassan al-Basri rahmatullahi alaihi, akwai asar da ya zo a cikin At-Tadawi bil Istighfar a mujalladi na farko, shafi na 42. Kuma asar ɗin Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi ya kawo shi, cewa wani mutum ya zo ya samu Al-Hassan ibn Abil Hassan Al-Basri rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin magabatanmu waɗanda suka rayu da sahabbai radiyallahu anhum. Ya ce masa, ya Hassan, muna cikin al'umma da fari ya yi yawa, dukkan amfanin gona a garuruwanmu ya lalace saboda fari da aka shiga ciki. Muna roƙon ka roƙa mana Allah ya yi ruwa. Sai ce, ku je ku koma ku yi ta istighfari zuwa ga Allah, ku je ku roƙi Allah ya saukar muku da ruwa. Bayan ya tafi sai wani ya zo ya ce masa, ya Imam, ina neman alfarmarka a roƙa mini Allah subhanahu wa ta'ala, cewa shaka rajulun ilaihi alfaqar, ya kawo complain a roƙa masa Allah ya wadata shi, talauci ya kai shi bango, abun da zai ci da iyalansa ya fi ƙarfinsu, abun da za su sha ya fi ƙarfinsu, menene mafita? Ya ce ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Mutum na uku ya zo ya sake samunsa ya ce, udu Allah an yarzuqani waladan, ina so da Allah kamun addu'a Allah ya bani haihuwa, na daɗe da aure ban samu haihuwa ba. Ya ce ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Na huɗu ya zo ya same shi ya ce amfanin gona na bai yi kyau ba, yana nema ya lalace, ina ga gonar tawa ne kamar take da matsala ta ruwa ne kada. Ya ce ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A zama ɗaya yayi aka kawo masa matsaloli kamar guda biyar ko shida, kowane mutum ya so ya ce ka je ka istighfari.
Sai ɗalibinsa Ar-Rabi' ya tambaye shi rahmatullahi alai, me yasa kowane mutum ya zo matsaloli daban-daban amma amsar ka guda ɗaya sai ka ce istighfari? Ya ce dalili na akan wannan shine ba magana ta bace, maganar Allah ce. Don duk matsalolin duniya da Allah ya haɗa sai saka mafitarsu a cikin istighfari, neman gafara Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Cikin suratu Nuh aya ta 10 da ta 11 da ta 12. Kaga dukkan matsalolin da ake faɗan su nan kowane iri a nan Allah ta'ala ya ce ayi istighfari. Annabi ne ya ce faqultu, nace istaghfiru rabbakum, ku je ku roki gafara Allah, innahu kana ghaffara, ai Allah mai gafara ne. Zai saukar muku da ruwa daga sama yadda kuke buƙata yalwatacce. Allah zai muku ƙari da dukiyoyi da 'ya'ya. Haka duk Allah ya faɗa cikin me? A cikin istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah zai muku baiwa da ainihin gonaki ko shaguna ko kadarori ko ma menene ya shiga ciki. Sai ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Sai fara kiransu su duba halittun da Allah ya yi mana. Amma duk matsala da ka sani a rayuwa, annabi Nuhu san da aka gaya masa ita sai ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dukkan damuwar dan adam idan zai istighfari ingantacce akwai mafita a cikin damuwarsa a duniya da a lahira. Abin da ya shafe ka kai kaɗai kake so ka gaya wa Allah, ka ware lokaci ka kaskantar da kai, kai istighfari, kuma kai istighfari ingantacce. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kana faɗa da bakinka a nitse, zuciyarka na bin ma'anan ina neman gafara Allah, ina tuba zuwa gare shi. Sannan kana hakaitowa kanka watakila kurakuran da ka aikata, ko da idonka, ko da kunnanka, ko da bakinka, ko da hannunka, ko da kafarka, ko da zuciyarka, kana da na sani a ciki. Shine annadama. Kaga ikon Allah a rayuwa. Yin istighfari yana magancewa dan adam duk abin da ya dame shi, amma istighfari ingantacce, ba kawai mu riƙa istighfari ba, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah bai yi ba wannan, bai yi ba. Shi yasa Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alai ya ce istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Yadda muke istighfari saboda rashin ladabi da bin da zuciyarka, bakinka na faɗa a nitse, kana tunawa kanka inda ka kasa, ajizancin ɗan adam ya kasa tare da kai, kana kuma ganin ka gaba ga Allah ga kaskantacce, yau in an tashi a filin kiyama za ka kwaci kanka. Abin da idon ka yi, hannun ka yi, bakin ka yi, idan ka yi wannan sai ga duk abin da kake neman yafiya Allah ya yafe maka. Babu wanda zai rayu a duniyar nan bai kasa ba, muna da kasawa, duk ɗan adam haka ne. Duk matsayin da ɗan adam ya kai na imani a yanzu a duniyar nan akwai inda zai iya kasawa. Babu wanda ya sauran da zaka ce masa wai ma'asumi ne a duniya, babu shi yau a cikinmu. Wataƙila kasawanka kashi 1 ne daidai 99, wani kuma kasawansa maybe 90 ne daidai ɗin ne 10. To ana iya saɓawa wajen adadin dacewa da kuma saɓawa ɗin, amma babu wanda zai ce 100% komai nasa daidai ne. Hatta fa sahabbai da suke da daraja da tun a duniyan nan Allah ya ce ‘yan aljanna ne, Allah ya musu alkawarin aljanna. In ka duba akwai inda suke neman gafara Allah suke kasawa su ma, akwai inda ake jan kunnen su a ce ku gyara. Shi yasa mu fahimtar mu ba wai sahabi baya kuskure ba ne, a'a, alkhairansu yayi wa fintinkansu kurakuransu fintinkau, dalilin wannan Allah tun a duniya ya yafe musu, shine matsayinsu. Duk wanda Allah ya yafe masa ba ma tuhumarsa. To wannan astaghfirullah wa atubu ilai kafa 100 ake so ka yi a wuni ɗaya. Sahabbai suka ce in suka zauna da fiyayyen halitta a zama ɗaya sukan yi sai su ji ya irin astaghfirullah wa atubu ilai kafa 100. Ibnu Umar ke cewa mun zauna waje ɗaya wata ran ina ji yana rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, ya ce na irga kafa 100 yana maimaita wannan. Shi ne fa Allah ya yafe masa abun da zai na kurakuransa a nan gaba. Bayan an yafe na baya, in a gaba zai wani abu Allah ya yafe masa. Shi ne wanda idan Allah ta'ala ya ga ya dace ya ƙara daidaita shi sai ya yafe masa yake daidaita shi. Shi sai an yafe ake tambayansa, in ba annabi wa ɗan gatan Allah.
Allah ya yafe maka, amma me yasa kai izini akan kaza? Sai an yafe ake tambaya. Tambaya zai, amma an riga an yafe maka. Da Allah akwai darajar da ya kai wannan? Kayi kuskure ko kuma ana ga abin da kai ba haka ya dace, sai ka ce an yafe maka, amma me yasa kaza? Sanda aka fara gabatar da yafiyar, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad shine dan gatan Allah, duk duniya ba aika masa ba, ko mala'iku ba su kai shi daraja a wurin Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu riƙa neman gafara ta Allah. Na'am. Sai na 97, ikra.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات. من شر ما خلق.
A'udhu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Wannan na cikin Amalul Yawmi wal Laila na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai, ya kawo shi a namba na 590, kuma riwaya ne na Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu an. Wannan kuma addu'a ce kafa uku ake yi da yamma. Jama'a, ya dace mu kiyaye ta, tana da matuƙar muhimmanci wannan addu'a, mu ji fa'idanta. Tana cikin Amalul Yawmi wal Laila na Imamun Nasa'i, namba na 590. Manzon Allah sake cewa man qalaha thalathan hina yumsi lam tadurruhu humatun tilka laila. La ilaha illallah. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan hadisi na Amalul Yawmi wal Laila 590, duk wanda ya faɗi wannan addu'a kafa uku da yammaci, a wannan yammaci din har zuwa dare, da ikon Allah babu wani abu na sihiri ko na dafi ko poison ko wani tarko da za a ɗana masa, da ikon Allah da zai nasara a kansa. In kai kafa uku a wannan yammaci har zuwa dare, babu wani abun da zai same ka. Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ke cewa ɗaya daga cikin magabata, wani ɗalibinsa kuma ya ce da malamin abun ya faru, ya ce yammaci ɗaya ya manta bai karanta wannan addu'a kafa uku ba, a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. Yana manta ta zai shiga gida, kunama ta harbe shi. Kawai manta ta sai samu harbin kunama, saboda ya shiga cikin huma ɗin da ake magana. In ka faɗe ta, duk wani abu mai dafi da za a iya cutar da kai da shi, ko sihiri ko maciji ko kunama ko wani abu wanda idan ka maybe bai gani ba, ko a duhu ne, ko baka shirya ba, da ikon Allah Allah zai kare ka kafa uku in kai wannan. Abin da za a je wajen boka a shirya maka sihiri ko ɗan duba ko matsafi, duk abin da suka shirya, insha Allah ta'ala Allah zai mai da shi zuwa gare su. Kafa uku annabi ya ce duk wanda ya faɗa, babu wani abu na summun, shine humatun kenan, a wannan dare gaba ɗaya daga yammaci har dare ba zai cutar da kai ba, cikin taimakon Allah ta'ala. Akwai magabaci da wannan ya faru gare shi, kwanciya yi a dare, maciji ya shigo cikin mayafinsa. Yana jin abu amma bai gane maciji ba ne. Haka ya tashi, sanda aka kusa asuba ya tashi ya fita a gida. Time da zai fita da ya fito ya kunna wuta, sai ga ashe maciji ne. Kuma haka sau kwana da shi, ba abin da ya masa. Shi yasa wai kariya ta Allah, wanda Allah ya kare ya karu, wanda Allah ya kare ya karu. Wata mota idan kaga an yi hatsarin, an ce maka mutum ya fita, ba za ka yadda ba, amma sai Allah ya cire wani ko ƙwarzane a jikinsa babu. Mai yiwa ne a wurin Allah. Mafhum? Tayyib. Da haka mu riƙe ta, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. Ma'ananta a'udhu bi kalimatin lahi tamma, ina neman tsarin Allah da aiki da kalmominsa. Kalmomin Allah ne Qur'ani, asma'uhu wa sifatuhu, a magana mai mafi inganci kalmomin Allah ne. Attaura kalmomin Allah ne, Linjila waɗanda suke ingantattun kalmomin Allah ne, Zabura kalmomin Allah ne, Suhufi Ibrahim kalmomin Allah ne, Suhufi Musa kalmomin Allah ne. So duk waɗannan kalmomi na Allah ɗin ka haɗa su, Kana aiki da su wajen roƙon Allah ya kare ka min sharri, daga sharrin ma khalaqa, abin da ya halitta. Wa ya halicci kunama? Ban ji ba. Wa ya halicci maciji? Wa ya halicci shi dan sihirin? Wa ya halicci boka? Wa ya halicci matsafi? Duk lalacewa mutum halittar Allah ne, sai dai kawai ya bar hanyar da Allah ya dora shi a kanta. So da haka duk abin da Allah ya halitta, sharrinsa kana neman kariya. In ma a gidan da kake kwana akwai mai nufinka da sharri, ka nemi Allah ya kare ka daga sharrinsa. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin abin da ya halitta. Shi yasa mu kiyaye a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. Na'am. Addu'a ta 98 insha Allah ustaz.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ya Allah, kai tsira da aminci akan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan asali hadithi ne ya zo, amma hadithin bai zo da siga ɗin ba, sai malam ya kawo wannan siga a wurin. Hadithin da ya zo takaddu da dama sun kawo shi, amma ta haƙiƙin ingancinsa yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib a hadithi na 656, kuma riwaya ce na ta Abu Darda radiyallahu an, da manzon Allah tsira da aminci sabbata ga ke cewa man salla alayya hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawmal qiyamah. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa duk wanda ya ce lokacin da yake safiya ya faɗi ya mun salati 10, lokacin da yake yammata sai ya mun salati 10, in ka dawwama akan yi mar salati 10 da safe 10 da yamma, insha Allahu ta'ala cetonsa zai same ka gobe kiyama. E tabbas manzon Allah sallam zai yi ceto gobe kiyama, Qur'ani zai yi ceto gobe kiyama, azumi zai yi ceto gobe kiyama, ‘ya'ya ƙanana suna iya ceto gobe kiyama. Amma babu kokonto daga cikin mafi girman ceto shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don akwai ashafa al-kubra, ashafa al-kubra shi kadai ma yake yin ta, shine ya mana ceto gaba ga Allah, Allah ya amince ma ya mana hisabi. Dan an je filin kiyama ma Allah barin mutane yake kawai a fita a sabgar su. Wato a kula mutane ma, a kula ma gata ne. Sai a rabu da mutane a filin kiyama, za a shekara 50,000 a tsaye. Annabawa da dama kowa yana shayin ya je tunkari Allah, sai fiyayyen halitta ne yake zuwa ya roki Allah, sai ya ce a zo a mana hisabi, sai Allah ya amince masa. Wannan kaga ceto yayi ya shafi kowa da kowa. Sannan akwai shafa'a sugura, a zo waɗanda suke masu imani da suka kasa a wasu ɓangarori, masu kadaita Allah da tauhidi, sai a ceto su a yafe musu wasu kurakurai. Allah ta'ala ka samu a cikin 'yan aljanna, kuma Allah ka samu a cikin aljannan firdausi. To hadithin ya kawo wannan ne, amma malamai da dama a cikin ijtihadi nasu, wanda idan muka duba cikin Jala'ul Afham fi Fadl Salatu was Salami ala Khairil Anam na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, ya kawo maganganu da dama akan masail da ke da alaka da salati. Abin da ya fi tabbata bakin fiyayyen halitta na salati shine salatin Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Iya da fiskoki daban-daban da suka inganta duka, shine wanda ya tabbata gaba ga fiyayyen halitta. Amma bayan nan an samu wasu malamai kawai tunda ya ce amar salati ko Qur'ani ya umarni, sukan yi ijtihadi su yi salati. Ya halatta a yi ijtihadin yi mar salati ko bai halatta ba? Ya halatta a yi ijtihadi ko bai halatta ba? Haka ne, sahabbai da aka ce a yi salatin sun tambaye shi, ya jira aka bashi Ibrahimiyya. Wannan yana tabbatar da cewa Ibrahimiyya shine abin da ya fi asali daga bakinsa, ya fi kuma daraja, kuma ya ƙara malamai suka ce kuma ba a bauta wa Allah kaman a cikin sallah sai da na Ibrahimiyya. Amma a wajen sallah, fahimtar kaman Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai, A cikin Fathul Bari nasa, mujalladi na 11, namba na 166, yana cewa yana halatta ijtihadin yin salati, amma ya zama a cikin ijtihadin babu inda ya ci karo da abin da Qur'ani ya faɗa ko ingantaccen hadisi, babu inda aka wuce gona da iri wajen yin salatin, babu kuma inda aka kasa wurin aibata shi a ciki. Ya ce ya halatta don kamar Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin, da dama sun ɗauki wannan ijtihadi ne aka yi shi, ba wai a cikin nassi kai tsaye fito ba, bisa ga bayanan wasu malamai. Mafhum? Tayyib. Amma ko an yi ijtihadin sa, ya zama babu inda ya ci karo da Qur'ani da ingantacciyar sunna. Sannan na biyu, salatin ijtihadi ba a karanta shi a cikin me ibada kamar sallah. Wannan kauli ne nasa, wallahu ta'ala alam. Babi na gaba shine azkarun naum, zikirori da ake yi lokacin bacci. Bacci Allah ta'ala ya halicci ɗan adam da shi, ya halicci halittu da dama da shi. Wasu halittun suna da tsananin bacci, kamar wace halitta? Kamar kasa. In an ce kasa, to sai a yi kafaratul majlis, an gama a wajen bacci. Wasu halittun baccinsu ɗan kaɗan ne, kamar wace halitta? Ɓera na da ƙarancin bacci. Wasu kuma bayan sun yi baccin, baccin baya nauyi. Mu kuma a cikin halittun muna cikin kaman tsaka-tsakiya, shine muna da bacci nauyinmu bai kai na wasu ba, kuma bai kai na wasu rashin nauyi ba, sannan awoyinmu ba su kai na wasu ba, kuma sun fi na wasu halittu. Mu muna cikin wasat ne, tsaka-tsakiya. A bisa ga yanayin halitta, idan ka ɗauki bacci kansa, bacci na daga cikin mu'ujiza na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, mu'ujiza na halittan Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar wa butigha'ukum min fadli inna fi dhalika laayatin liqaumi yasma'un. Wannan zai zama cikin suratul Rum ayata 23 kenan. Sai ya ce wa min ayatihi, iya daga cikin ayoyin Allah, manamukum bil laili wan nahar, baccin da kuke yi da dare, wani lokaci ma ku yi kailula da rana, ana baccin kailula, siesta. Sai ce wa butigha'ukum min fadli, da kuma neman falalansa da kuke yi mafiya yawa a rana, amma wani kuma aikinsa a dare ne, kuma ba barawo ba ne, aikin dare ne, shifting ake yi. Wani likita ne, wani ma'aikacin fire service ne, wani jami'in tsaro ne. A time din da ku kuke bauchi, su idan su biyu suna gadin ku ko suna kula da ku. Wani likita ne. Su ake kira essential services, ayyuka waɗanda a kullum buƙata na iya sa a neme su ba dare ba rana. Wani ƙarfe 2 na dare ake nufan asibiti da shi. To in likitan yana gida yana bacci, nurses na gida na bacci, wa zai karɓe shi? Shi za ka ga a babban asibiti emergency kusan 24/7 kullum akwai mutane a wurin. Saboda me? Saboda akwai case na gaggawa da ake kawowa. So shi bacci, wa min ayatihi, na daga cikin mu'ujizozi na Allah ne. Don ayat a wurin na nufin mu'ujizat. Iya daga cikin mu'ujizozi na halitta na Allah subhanahu wa ta'ala baccin da kuke yi. Haka kuma in ka duba a cikin bacci abin da ke faruwa yanzu, ko bacci kai nan baka yi mafarki ba, duk karatun da muke baka sani ba. Kana wurin tare da mu, amma kwata-kwata baka san ina kake ba. In kai bacci baka yi mafarki ba, baccin nan in yayi nauyi baka taɓa sanin ina kake. Shi yasa ake kiran bacci kanin mutuwa. An zare ranka a lokacin, baka san ina kake ba, sai aka farka sai ka ga ashe bacci ne na tashi. Sannan in ka kuma yi mafarki, kana iya baccin ka yi mafarki muna zaune a nan, kuma sai ka yi mafarkin ga ka a gindin ɗakin Ka'aba, kana addu'a rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati, kana dawafi, kana umura, kuma kana ta yi a lokacin da kake mafarkin nan, kai wallahi tabbas kana wurin. Amma kana farka sai ka ganka a Nur, sai ka riƙa haka kana share din kana haka, sai ka ga ana Hisnul Muslim. Kai da kanka sai ka yi shiru, sai ka riƙa jin kunyan ma gaya wa wani. Wani kuma dan duniya ne, kuɗi kawai yake so. Yana mafarkin sai ga yana haka, wai yana ɗiban kuɗi, wai ya gaishe a cikin banki ya kwana, wai yana ɗiban kuɗi, wai a banki ya kwana. Wani kuma abun da ya dame shi aure ne bai yi ba, yana son aure, wai ya yi mafarki an daura masa aure da wata kyakkyawa, an yi kaza, an yi biki, ya yi ɗinki, ya sha gara da abokanansa, sun shiga motoci ana ta biki.
Yana farka da safe kuma sai ya tuna fa ashe jaki zai hawa je gona. Gona zai tafi noma kuma jaki zai je. Sai ya yi shiru, yana ma jin kunya ya gaya wani. Kuma da yake mafarkin tabbas ya gani, ya ga an ɗaura auren, an yi komai, ga su har ɗinkin an yi, ya sha ɗinki. Su Malam Umar sun zo suna taya shi murna, har ma yana tuna Malam Umar ya ce masa barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum, yana amin amin, yana ta murmushi. In ya buɗe ido sai ya gan shi akan katifarsa ko akan taburmarsa, kuma sai ya ji jakinsa na kuka za su tafi gona. Shi yasa bacci mu'ujiza ce, halitta ce ta Allah, kuma na da mu'ujizozi. Scientifically akwai abubuwa da dama a ciki. Baccinmu yakan saba daga mutum zuwa mutum. Mafiya yawan 'yan adam a yanzu likita ce su yi baccin awa 7 ko zuwa 9. Yana da alaka da halitta ko kuma gajiya da aka yi. Wanda ya fi ka gajiya ya fi ka bukatan hutawa, don haka zai fi ka dogon bacci. Wasu a cikinmu suna da ƙarancin bacci, baccinsu kaɗan ne. Da yawanci ina samun matsalan ƙarancin bacci yakan dami, amma kwanan na ga wani scientific research da ke bayyana a kodan da Allah ya halitta da baccin bai da yawa kuma bai da wani illa a likitance. Saboda a jikin ɗan adam akwai wani gene da ake kiransa ARDBI da yake jikin ɗan adam, yake da alaƙa da controlling na bacci. Wannan in aka samu gene mutation ko kuma genetic mutation, shine aka samu ɗan alteration na gene ɗin mutum a jiki, sai ya affecting baccinsa. Idan ya affecting baccinsa, bacci yana da alaƙa da brain. Akwai part na brain da ake ce masa dorsal pons. To idan aka samu wannan, sai ya zama mutation na wannan gene ɗin sai takaita baccin mutum da ke da alaƙa da brain ɗinsa da wannan ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin, sai ya zama wani baccin da yake awoyi kaɗan ne, bai kai wani ba, kuma bai da matsala. Sannan binciken sai bayyana waɗanda Allah ya yi su da ƙarancin baccin sun ma fi cin riba idan suka farka akan wanda ya dogon bacci. Dan na farko, research ya bayyana suna da, za ka same su da very optimistic. In suna yin abu ba sa cire hope da gaggawa, za su yi ta yi. Na biyu, kana samun su multitaskers ne. Wanda yake da ƙarancin bacci na iya abu biyu ko uku ko huɗu a lokaci ɗaya, amma wanda ke da dogon bacci bai iya yin multitasking ba. In ka bashi abu biyu sai ya rude. Wani zai iya zama yana kallon talabijin, iya jin news, kuma yana karatu, kuma duka biyu za su tafi daidai. Wani zai iya zama yana rubutu, yana kallon jin news, sannan at the same time yana magana akan telefon. Zai karanta, zai kalli news, kuma zai magana a telefon, sannan ba zai manta kowanne ba. To multitasking ya fi faruwa duka da me? Da masu ƙarancin bacci. Waɗannan kaɗan daga cikin fa'idodin, suna da yawa, kawai na baku kaɗan ne. A ramma, bismillah, mu shiga karatun ko. Ya jima'u kaffai, fiyayyen halitta idan ya yi niyan kwanciya yana haɗa hannayensa guda biyu, shine kaffai, waɗannan tafin hannaye biyu. Thumma yanfuthu fihima, sai yayi huri a cikin su, wato yana tofa. Fa yaqra fihima, sai ya karanta wannan a ciki, shine zai karanta qul huwa da falaki da nasi. Ban sani ba akwai bukatan a biya su ko kuma mun riga mun yi su a baya. Mun yi su a baya a wani babi? Azkaru saba wal masa. Idan zan tuna, ita ce addu'a ta 70 a littafin, ina zaton haka ko? Duba, ta 70 ne ko nawa ne a ramma? Ina zaton ko a na 70 ne muka yi? Yawwa, na 70, ashe na dace. Addu'a ta 70 ne a nan ɗin, alhamdulillah. A nan mun yi magana akan karanta ƙulhuwa da falaki da nasi da kuma falalan da ke cikinsu da taimakon Allah. Ana kafa uku da yammaci, kafa uku da safiya. A nan kuma wanda za mu karanta akan na bacci ne, wanda shi ma hadisi ne na daban, iya cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 517, riwayar hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha, cewa fiyayyen halitta idan ya zo shimfiɗinsa sai ya ɗaga hannu haka idan ya kwanta, sai karanta ƙulhuwa, ƙul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe, ƙul a'udhu bi rabbi, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, Qul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe, qul a'udhu bi rabbin nas zuwa ƙarshe, sai ya tofa a hannu, sai ya shafa a jikinsa. Idan zai shafa, yakan fara shafa daga kansa ne haka, tun daga kai, sai ya biyo fiska, sai ya tsaya a duk inda hannunsa ya tsaya. Mafiya yawa hannu yakan tsaya ko akan cinye zuwa gwiwa ne idan aka yi shi a kwance. In ka miƙe hannun, za ka ga bai wuce wurin yake tsayawa ba. To ko iya nan ka shafa daga kanka, duk inda hannun ya tsaya yayi. Sai ka ƙara ƙulhuwa da falaki da nasu, ka ƙara shafawa. Sai ka ƙara ƙulhuwa da falaki da nasu, sai ka ƙara shafawa sau uku. Thumma, shine hadith ya ce, thumma yamsahu bihi ma mastata'a min jasadihi, sai ya shafi duk abin da ya sawwaka na jikinsa. Yabda'u bihi ma ala ra'sihi wa wajhihi, yana farawa da kansa da fiskarsa. Wa ma aqbala min jasadihi, sai ya ci gaba da abin da ya sawwaka na jikinsa gabaki ɗaya, iya gwargwadon inda hannun ya tsaya. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin waɗannan kafa uku a nafal, a na safiya da yammaci. Son samu za ka yi ƙulhuwa uku ka gama, ka yi falaki uku ka gama, ka yi nasu uku ka gama, amma ba a shafawa, su ake maimaita da yammaci. A na dare kuma za a yi ƙulhuwa ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, a tofa a shafa. A ƙara ƙulhuwa ɗaya, falaki, nasu ɗaya, a tofa a shafa. A ƙara ƙulhuwa ɗaya, falaki na ɗaya, nasu ɗaya, a ƙara tofa a shafa. Ka ga bambancin su kenan ko? A ƙa'ida ta bin sunna, ta bin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ɗauki addu'ar da ya a kwanciya ka je ka yi ta da safiya ko da yammaci ba. Kowanne sai ka yi ta a wurinta, a irin kaifiyar da ya yi ta, ba tare da ka canja ba. Mafhum? Tayyib. Sai ka yi ta a irin wannan kaifiya. Yaf'alu zalika thalatha marrat, yana aikata wannan kafa uku ne da taimakon Allah. Sai na biyu ko? Ita ce ayatul kursi ko? A ran ma barka karanta ko kuma a ci gaba kawai ita ma? Eh, a ran ustaz ya ce a bashi ya karanta. To bismillah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To Allah ya saka muku da alkhairi, jazakumullahu khairan. Wannan azkar na safiya da yammaci ana ayatul kursi kafa nawa? Kafa ɗaya da safiya ɗaya da yammaci ɗaya. Haka lokacin kwanciya ana kafa nawa? Ɗaya. Kaga kenan akalla ana bukatan a kullum kai ayatul kursi kafa uku, da safe ɗaya, da yamma ɗaya, da dare ɗaya. Mun yi fassaranta a baya, sai a koma kai. Shi wannan wanda ake karanta a na kwanciyan, shi hadithi ne riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, ya kawo shi a hadithi na 2311. Kissarsa kuma ta Abu Huraira ne radiyallahu an, kuma shine rawil hadith. Da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba wa Abu Huraira radiyallahu anhu gadi na ainihin sadaka ta Ramadan da aka tara. Abu Huraira in ya batta ya tafi ya dawo, sai ya samu wani mutum na ɗiba daga cikinta. In ya kama shi ce zan kai wajen fiyen Allah, sai ya ba da uzuri ce ba zai dawo ba, iyalansa ke cikin yunwa, zai kai musu abinci, sai ya rabu da shi. In ya koma wajen fiyen Allah sai ya ce me ya faru da bakonka na jiya wanda ka kama yake neman fansa? Sai ya ce masa eh, ya ce ba zai dawo. Sai ya ce in ka koma yau ma zai dawo. Aka yi haka kwana ɗaya, a kwana biyu ya sake maimaituwa, a kwana na uku ya ƙara maimaituwa. Sai ya zo ya same shi kuma yi alƙawarin ba zai dawo ba, sai ya dawo. Mai ke faruwa? Sai fiyayyen Allah ke cewa Abu Huraira daga baya sai ya zo ya gaya masa, ya ce masa ka san wane ne? Sai ya ce masa shaidan ne. A sai Abu Huraira ce bai sani ba. Sai manzo Allah ya ce masa shaidan ne. Har sai yake cewa a nan yake cewa sadaqaka wa huwa kadhubun. Anan da ya gaya maka, don a lokacin Abu Huraira da suka rabu na uku, sai shaidan ya ce na baka wani laƙani, in baka wani laƙani, wani sirri, wani zikiri, wata addu'a da idan ka karanta dukkan wani abun da Allah ya sa a yi gadi ƙarƙashinka ko aka baka amana, Allah ta'ala zai kare maka shi har gari ya waye. Abu Huraira yana gaggawa ya ce ina so, sai ya ce ka karanta Ayatul Kursi. Iya Bukhari hadisi na 1311. Shikenan da ya je sai ya gaya manzon Allah, ya ce ga abin da ya gaya mun. Sai annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Anan ya gaya maka gaskiya, amma shi Iblis shugaban masu zuƙi ta malla ne gaba ɗaya, amma a nan gaskiya ya faɗa. Shi yasa shi a musulunci in dai manzon Allah zai gaskata shaidan, to kada kiyayya da wani mutum ya saka ka karyata gaskiyar da ya faɗa. Ita gaskiya kowa ya faɗa ana ɗaukanta. Mu a musulunci ba wai ɗabi'a ce wai sai wane ko ɗan jama'arka ko ɗan group ɗinka ko ɗan masallacinka ko anguwar ko garinka ko ƙabilarka ko ƙungiyarka ne kake yadda ba. Ko wanda ba musulmi bai faɗi gaskiya a musulunci ka ce gaskiya ce. Kar ka kuskura ƙiyayyarka da wani mutum ya za ka karyata gaskiya, ba addini ba ne. Shi yasa falalar wannan karanta Ayatul Kursi lokacin bacci, hadithin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, mu ji girman yadda hadithin ya kawo, mu ji girman addu'a din. Ya ce man qara'aha idza awa ila firashihi, duk wanda ya karanta ta lokacin da ya nufi zuwa ga shimfiɗinsa, lam yazal alaihi hafizun min Allah wala yuqarribuhu shaytanun hatta yusbiha. Idan ya karanta, wani mai gadi daga wurin Allah zai zo ya yi gadinsa, sannan abin da ke ƙarƙashinsa Allah zai yi gadinsa, shaidan ba zai yi nasara kusance shi ba har gari ya waye. Hadisin iya Bukhari na 311 in ka karanta. So a wuni ɗaya muna karanta Ayatul Kursi sau uku. Sau nawa muke karanta Ƙulhuwa? Uku da safe, uku da yamma, nawa? Shida. Uku lokacin kwanciya nawa? Tara. Banda a sallah ka karanta sau tara. Falaki ma tara, Suratun Nasi ma tara. Mafhum? To kaga wannan na azkar, sai kuma ka dawo na bayan sallah. Bayan azahar da la'asar da isha kana kulhuwa kafa uku uku, can ga tara ga kuma uku a nan nawa? 12. Bayan magariba ana kafa uku, ya zama nawa? 15. Bayan asuba ana uku, ya zama nawa? 18. So kulhuwa kana karanta 18 a wajen sallah kadai. Falaki kana 18, nasu kana 18, kuma daman ƙula'uzai ake gaya musu. Daman don Allah ya kare ka da sihiri da maƙiyi da ɗan hassada da kaza da kaza, ka karanta sau 18, wa isa ga bayanka? Ai ba a ga bayan wanda ya riƙe Allah, ba a taɓa yi ba. Duk yadda aka shirya a ga bayan wanda Allah ke tare da shi, wallahi al'adin ba za a yi nasara ba. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am. Sai addu'a ta 101 ko? A karanta sai mu tsaya a kai.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Jazakumullahu khaira. Wannan muke cewa amanar rasul. Hadithi ya zo a Bukhari tare da Fathul Bari mujalladi na 9 namba na 94 cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan karanta waɗannan ayoyi guda biyu.
Kuma su ne ayoyin da ke ƙarshe a cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara kuma ita ce sura ta biyu a Ƙur'ani in an fara irge daga sama, aya ta 285 da 286, waɗannan su ne na ƙarshe. Falalarsu shi ne fiyayyen halitta ya ce mu ji ƙarfin addu'ar, mu ji girman falalan, mu ji fa'idan. Ya ce man qara'ahuma fi lailatin kafatahu. Duk wanda ya karanta Amanar Rasulu a dare, to a gaya masa sun wadatar da shi daga dukkan cutarwa da za a shirya masa a dare, sun wadatar da kuma sun wadatar da shi daga dukkan alkhairin da yake nema a cikin wannan dare din. In dai ka karanta su a dare, ayatul Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Akwai bukatan a yi tarjama ko a bari saboda lokaci? To bari na yi ko a cikin takaitaccen lokaci. Amanar Rasulu, manzon Allah ya yi imani, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi sahabin da ya kawo shine Abu Mas'udin al-Ansari. Alkunyarsa kenan, mai asalin sunansa shine Uqbatu ibn Amr. Manzon Allah ya yi imani da abin da aka saukar, bima unzila, abin da aka saukar, min rabbihi, daga wurin mahaliccinsa, wal mu'minuna, muminai ma sun yi imani da littafin da Allah ya saukar, sun yi imani da Qur'ani, a Taura, Linjila, Zabura, Sofi Ibrahim, Sofi Musa. Kullun amana billahi, dukka sun yi imani da Allah, wa mala'ikati, sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Duk manzanni wannan mun sha tafsirin su a tafsirin Ramadan. In kana son ƙarin bayani, duba tafsirin mu na Amanar Rasulu din. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikin manzanni na Allah. Wa qalu, mun ce, sami'ina, mun ji, wa ata'ana, mun yi biyayya. Ghufranaka rabbana, muna neman gafararka ya mahalicinmu, wa ilaikal masir, zuwa gare ka ake komawa ga baki ɗaya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora wa rai sai iya abin da za ta iya. Duk abin da Allah ya farlanta a musulunci iya bayyana cewa lafiyayyen mutum yana iya yin sa ne. Abin da lafiyayye ba zai iya ba, Allah baya wajabta shi. A inda marar lafiya kuma ya samu, to Allah yana ɗauke masa ko ya kawo masa wata hanya mai sauƙi. Laha ma kasabat, kowane rai tana da ladan abin da ta yi na alkhairi. Wa alaiha maktasabat, sannan a kanta akwai zunubin abin da ta yi na sharri. Rabbana, ya mahalicin mu, la tu'akhidna, kar ka kama mu, in nasina, in muka yi mantuwa a cikin bauta maka, au akhtana, ko muka yi kuskure ba da ganganci ba. Wannan ya zama Allah yana yafe mana kuskure da muke yi da mantuwa. Rabbana, ya mahalicin mu, wala tahmil alaina, kar ka dora mana, isran, wani nauyi, kama hamaltahu alal ladina min qablina, kamar yadda ka dora wanda suka rigaye mu. Wanda suka rigaye mu, akwai lokacin da idan mutum fitsari ta bashi, sai dai ya ɗauki tsingaro ya kankara jikinsa, sai fata tafi da shine tsarkin fata din. Mu sai aka ce mu wanke. Wasu idan mutum ya yi ƙarya sai a kama harshensa a yanke. Mu kuma in ka tuba zuwa ga Allah sai ya yafe maka. Idan mutum ya yi laifi, mu tuba ake, akwai sharuɗa. Su kuma faqatulu anfusakum ne, sai su kashe kansu. In mutum ya tuba sai ya kashe kansa da kansa, shine ya tuba. To kaga shine isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Mu shari'ar mu na da matuƙar sauƙi in an kwatanta da wanda suka rigaye mu. Wa afu anna, Allah ka mana afuwa. Wa ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Me bambanci tsakanin afuwa da gafara? Shi afuwa abin da aka ce ka yi ne da ka je yi sai ka gagara yin sa 100% sai ka samu kasawa. To in wannan maybe sai kai 80%, in Allah ya karɓe shi da kuskuren aikin kamar sallah ko zakka ko azumi, sai ya karɓa a hakan, to ya maka afuwa. Gafara kuma an ce kada ka yi ne sai ka aikata. Ita afuwa wajen bin Allah ne aka samu kasawa ba ka yi ta cikakkiya ba. To in Allah ya karɓi aikin naka da kasawar, to ya maka afuwa. Gafara kuma an ce kar kai sai ka yi, to a nan sai in an yafe maka, to an gafarta maka. Shi ne bambancin afuwa da gafara. Warhamna, Allah ka mana rahama. Anta maulana, kai ne majibincinmu. Fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, akan mutane da suka kafurce maka. Allah ta'ala ya kare mu daga kafurce masa. Ina ga sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya kai mu darasi na gaba. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم، والسلام عليكم.